أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 26 ga watan Jimada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 2020. Muke gabatar da karatu na littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Ga Islamic Center a nan Yola. Insha Allah a yau za mu tashi a babi da yake magana kan shuruɗus sala, babin da yake magana kan sharaɗin sallah a cikin wannan littafi ɗin na Bulugul Maram. Amma kafin mu shiga cikin littafin, za mu jero kamar yadda malaman suka jero sharuɗa na wajibcin sallah kuma da ingancin su. Ya ce shuruɗu wujubiha, sharaɗin wajibcin sallah. Kafin sallah da wajibi akan mutum, to sai ya kasance musulmi. Ya ce al-islam, fala tajibu alal kafir ko ala kafir. Sallah ba ta wajaba ka wanda ba musulmi ba. Wanda sallah yake wajaba kan shi shine musulmi. Don haka sai mutum ya kasance musulmi kafin a ce mishi mai ya je sallah. Amma ya kasance ba musulmi ba, to shi sallah ba ta wajaba a kan shi ba wannan lokaci, sai lokacin da ya shiga cikin musulunci kafin a ce mishi ya je sallah ko in lokacin sallah ya yi. Wannan shine na abu na farko da suka kawo. Don haka wanda sallah ya wajaba kan shi shine musulmi. Wanda ba musulmi ba, to wannan ba za ka ce wajibi ne je sallah ba. Shi sharaɗi daga cikin sharuɗan wajibcin sallah ya faɗi a kansa. Sannan abu na biyu shine ya ce al'aqlu, shine hankali. Idan mutum yana da hankali, to wajibi ne je sallah. Amma bai da hankali, to wannan sharaɗi ɗin ya faɗi a kan shi. Kamar ya ce fala tajibu salatu ala majnunin liqauli sallallahu alaihi wasallam, domin sallah baya wajaba kan mutumin da ya kasance mahaukaci bai da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalam an salasatin, an ɗaga alƙalma akan mutane guda uku. Yace anin nahimi hatta ya saikiza, ga mutumin da yake bacci har sai ya tashi daga baccinsa. Wani sabi hatta ya talima, haka kuma yaro har sai ya yi mafarki. Wani majnuni hatta ya kila au ya fika, kuma haka ga wanda bai da hankali har sai ya samu hankali. Don haka mutumin da ya kasance bai da hankali, to ba wajibi ba ne ce sai ya yi sallah, ko kuma wannan sharaɗi ɗin ya faɗi a kansa. Don haka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma ga wanda yake da hankali, to shi wajibi ne idan lokacin sallah yayi sallah ne. Idan yana da hankali kuma ya kasance musulmi, to wajibi ne je mai sallah idan lokacin sallah ya yi. Don haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda bai da hankali har sai ya samu lafiya, ya dawo da hankalin shi, sai a ce mishi je sallah, sai sharaɗin sallah ya hau kan shi. Sannan ce albulug, sannan mutum ya kasance baligi. Sallah ba ta wajaba kan yaro wanda bai balaga ba.
Yace fala tajibu ala sabi hatta yahtalima. Haka sallah ba ta wajaba akan yaro ko yarinya hatta yahtalima, har sai yayi mafarki. Don haka yaro shi sallah ba wajibi ba ne akan shi. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu umurci ƴaƴan mu su yi sallah. Mustahabbi ne ka umurci yaron ka je yi sallah. Musamman in ya kasance yana iya bambanta abu, ya damu mayiz, ya kai shekara 7 ko kuma fiye da wannan, wanda ya san in ya zo masallaci ba wasa zai ba, ya yi sallah. To irin wannan yaro ya kamata ka ɗauko shi ne ka taho da shi masallaci lokacin da za ka taho. Amma kuma yara ƙanana kuma idan za su kawo su rikita mutane sallah, sai ka bar su a gida ɗin. In ya so a gida ɗin a dinga koya musu yadda za su yi sallah ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru auladakum bis salati idza balagu sab'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko murci ƴaƴan ku su yi sallah idan sun kai shekara 7. Idan yaro ya kai shekara 7 sai ka umurce shi ya je sallah. Sai ka ɗauko shi ka taho da shi masallaci ya zo ya yi sallah. Ya san muhimmancin zuwa masallaci tun yana ƙarami. Wannan kana karantar da shi cewa ya zo ya yi sallah tun yana ƙarami, ya saba a jikin shi ya je yana zuwa sallah. Amma in ka fita harkan shi sai ya je yin game, ya tafi ya samu wasu abokanai wanda ba su da kyau. Ta lokacin da ake buƙata ya zo ya sallah din, bai zai zo ya sallan ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umurce mu, ya ce mu umurci ƴaƴanmu su zo masallaci ko su yi sallah tun suna da shekara 7. In ɗanka ya kai shekara 7 to sai ka ringa lura da mai sallar shi. Kowane lokaci ya kasance yana sallah, musamman sallah asubahi. Dukkan sallolin kar ka ce za ka ɗauke mishi wani sallah, duk sallah ya ringa yi. Ai ga boko muna gani ko ƙarfe 6 wani yaro za a zo ɗauke shi, motar makaranta na jiran shi a ƙofa ya tafi wannan makaranta. Me yasa sallan ba za a umurce su ba? Shi ma sai a umurce su tashi su yi sallah ne, su san muhimmancin sallah. Kuma kai ma sai ka ci riba a wannan. Don me? Ran da ka tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. Idan mutum ya rasu dukkan ayyukansa sun tsaya, an rufe fayil nashi, sai abubuwa guda uku kawai. Daga ciki akwai waladun salihun yad'u lahu. Idan kana da ɗa na gari wanda zai ma addu'a, to Allah subhanahu wataala zai karɓi wannan addu'a din, zai shiga cikin akawun naka. To tun da ga farko baka nuna mishi sallah ba, shi zai tuna da kai. To kaga akwai hikima kenan mutum ya ɗauko yaran shi ko kai nuna musu addini ne. Kai ma kanka akwai muhimmanci sosai. Ran da ka mutu to yaranka za su tuna da kai lokacin da suka zo sallah ko dole za su yi maka addu'a. Don duk ɗan da aka ba shi tarbiya kullu yawmin zai zo yi sallah a masallaci, to fa bai manta da iyayen shi ba. To amma in ka bar yaronka ba ka umurtan shi da sallah, to fa ka san cewa in kai wasa ran da ka mutu sai dai kawai jira gado kai abin da yake buƙata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadribuhum alaiha idza balagu ashra. Sannan idan yaro ya kai shekara 10 aka murce shi sallah ya kita mishi duka, lokacin sai a mishi duka in ya kai shekara 10. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kusan shekara 3 kenan kana training na yaro yayi sallah, daga shekara 7 har ya kai shekara 10. Don ya zo shekara 10 baya sallah, to in bai sallah ba sai horar da shi. Kaga idan za ka tashi tun yana shekara 7 kana koya mishi sallah, kana koya mishi sallah, wajen shekara 3 yana yi.
To kaga lokacin da ya kai shekara 10 ya san ya ake yin sallah, ya san kuma wanne ne wani yaushe ne ma lokaci. Domin kar ya kasance ya balaga ya kasance bai san ma inda zai sallah ba. Ya balaga man bai san ya ake yin sallah ba. To amma in ka koya mishi sallah shikenan ka huta. Don ranar gobe kiyama ba zai zo ya tare ka bai ce baka mishi baka bashi wani hakki ba. Ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai muru auladakum bis salati idza balagu sab'an wadribuhum alaiha idza balagu ashra. Ku murci ƴaƴanku su yi sallah tun suna da shekara 7, sannan suka kai shekara 10 ba sa sallah, to sai a me horar da su. Sannan ya ce wa farriqu bainahum fil madaji, sannan kuma ku riba musu shimfiɗi. Kowanne ya kasance in ya kai wannan shekarun to sai a riba musu mai shimfiɗa. Don haka wannan duk ana nuna maka tarbiya ne, inda mutum zai tarbiyartar da mai ƴaƴan shi. Ka umarce shi ya yi sallah, ka koya mishi sallah kenan to yana shekara 7. Kaga domin ɗanka ya samu tarbiya na musulunci, tarbiya mai kyau, ka nuna mishi. Lokacin da ya girma bai zai ji sallan ta mishi nauyi ba, ya ji bai zai iya yin sallah ba. Amma lokacin da ya girma kace za ka umarce sai ga sallan ta yi nauyi, bai zai iya ba, kana matsa mishi kullum ka ɗauko shi ka kai sallah. Amma tun yana yaro bai zai damu ba, sai ya kasance jikin shi tun da farko ya saba. Allah ya ba mu ikon aikata haka. Sannan abu na huɗu sai ce dukulu waqtiha, shigar lokacinta. Sallah ba ta wajaba kan mutum sai lokacinta ya shiga. Yanzu bayan da zaka cewa mutum ya je sallan isha don me lokacinta bai shiga ba. Don haka fala tajibu salatu qabla dukuli waqtiha, sallah ba ta wajaba kafin lokacin ta shiga, sai lokacin ta ya shiga kafin ta me ta wajaba. Liqaulihi ta'ala, don faɗin Allah madaukakin sarki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance tana da wani lokaci wanda aka wajabta ta akan muminai. Kowace sallah tana da shi. Mun karanta babi guda na lokutan sallah. Don haka wannan shine abin da yake sa mai sallah ta kasance wajibi. Sai dai zai yi kai sallah lokacin ta bai yi ba akan wayansu yanayi. Akwai salatul jam'i, salloli guda biyu ka haɗa su a lokaci guda ɗaya. Kana da daman ka haɗa azahar da lasar ko magariba da isha, kana wannan a matsayin matafi. Ko malam suka ce duk lokacin da aka samu wani tsanani da zai hana ka ka samu ka tsaya kai sallolin dukan su a rarrabe, sai ka haɗa su kai sallace su. To amma in ba wannan yanayin ba, dole sai ka jira lokacin sallah yayi kafin ka sallace wannan sallah ne. Idan lokacin yayi sai ka sallace ta. Amma in kana matafi ko ana ruwan sama, sai kuwa da magariba da isha na tun lokacin magariba ne, isha bata shigo ba, kaga an jawo mai isha kenan. Don haka sai mu lura lokaci kuma dole kuma ka jira mai lokaci. Kaga kenan ba a gaggawa a yi sallah kafin mai lokacin ta bai ba. Ƙara ka dakata ka jira ka gani lokacin sallah ya shiga kafin ka je kai mai sallah ne. Ƙara ka ɗan wuce daga mai ka gaza, ka wuce tun da an baka lokaci. Kowane sallah akwai yana da mai lokaci tsakanin muktari zuwa muktari. Za ka samu wajen kusan awa guda banda mangariba ko? Wanda mafi yawanci za ka gani kusan awa za ka samu duka muktari ne na wannan lokaci ne.
Don haka ka tabbatar kafin ka yi sallah lokaci ya yi. Sai dai kana salatul jam'i, sallah na jam'i, za ka da sallan azhar da la'asar, to nan kuwa kana iya yin su a lokacin ko sallah na farko din. Kamar misali a ce azhar ka haɗa da la'asar, ko magariba ne ta sai ka haɗa ta da isha'i, a yanayin da shari'a ya yarda maka ka haɗa sallah ɗin. Sannan abu na biyar shine anniqa'u min damail haidi wan nifas. Mace ta kasance tana da tsarki daga haila kuma da mai biki. Don fala tajibu salatu ala haidin wala ala nufasa. Sallah ba ta wajaba ga wacce ta kasance tana haila ko kuma tana biki, hatta tathura, har sai ta yi tsarki. Menene dalili aka ya ce? Liqauli sallallahu alaihi wasallam: idza aqbalat haidatuki fatruki salata. Idan hailanki ya zo to ki bar sallah. Duk matan da take haila ko tana biki ba za ta yi mai sallah ba ko kuma azumi. To nan su ne sharuɗan da zai sa wajibi mutum ya mai yi sallah ne. Kai sallah, idan aka samu wannan suka mutu ya risa su, to za a ce sallah ba ta waje ba a kan shi ba. Sannan akwai shuruɗu sihhati sala, sharuɗan inganta sallah, wanda in ba da su ba sallanka ba za ta inganta ba ko da ka yi ta, sai dai da uzuri. Ya kawo mana abubuwa guda uku ne, ya ce na farko ɗaharatul min alhadasil asgar, tsarki daga hadasi ƙarami. Shine mutumin da bai da alwala to ya zai tsarki, ya je alwala. Ana buƙatar ya je mai yi alwala kafin ya yi sallah. Dole ne ka je kai alwala kafin mai kai sallah, ko kai taimama maimakon mai alwala ne. Sannan ya ce wa min alhadasil akbar, kuma akwai mai hadasi babba, wanda shine mutum ya kasance ya yi wanka na janaba. To wannan duka sharaɗi ne da zai sa zai inganta sallar mutum. Idan mutum ya sallah bai da alwala, bai da sallah ne, sallar shi bata inganta ba ko ya yi ta. Don mutum ya samu kuma ya yi mai ya samu tsarki daga hadathul kabas na wurin da zai sallah ko tufafinsa, duk ya kasance bai da kuma mai najasa. Tufafin da mutum zai sallah ko jikinsa ko wurin da zai sallah shi ma ya kasance mai yana da tsarki. Likauli sallallahu alaihi wasallam, domin faɗin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yaqbalu Allahu salata bi ghairi tahurin. Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan sallah ba tare da tsarki ba, sai an samu tsarki sallah yake karbuwa. Don kafin sallah inganta sai da mai tsarki. Sannan abu na biyu shine satrul aura, cikin shuruɗu sihhati salati. Mutum ya suturce al'aurarsa, ya rufe jikinsa kafin ya taho ya ce zai sallah. Domin shi namiji al'auransa shine abin da yake tsakanin cibiyarsa har zuwa mai gwiwansa. To ya rufe wannan wurin lokacin da zai sallah. Kafin ka yi sallah ka tabbatar ka rufe wannan kafin ka yi mai sallah. Duk da akwai hadisin da yake cewa mutum ya ɗora wani abu akan mai kafaɗa shi kafin ya yi sallah ne. To amma dai a nan sun kawo mana al'auran namiji shine daga cibiyarsa har zuwa gwiwarsa. To amma sai dai nan matsalan da muke fuskanta shine musamman riguna da muke sa yau, in mutum ya ruku ka ga bayan shi a waje, Wannan wajibi ne mu kula da shi. Sai ka ga mutum ya sa ‘yar riga ‘yar ƙarama, yana ruku'i ko yana sujada, kana ganin gadon bayan shi. To don haka wajibi ne maza su kiyaye. Yawan kawo mana mutum sai sa riga fitted, ɗan ƙaramin riga, kuma za ka je kai sallah da shi. Mutum yana sallah ga bayan shi ana gani, wanda in za ka yi sallah bayan shi kana gani lokacin da yake sujada. To don haka rufe al'aura wajibi ne mutum ya rufe shi kafin yi sallah. Yana daga cikin sharuɗan ingancin sallan mutum, sallan shi ya kyau, to ya kasance mai ya rufe al'aurarsa. Sai ne ce wa auratul mar'ati fi ma ada wajhiha wa kaffaiha, liqauli sallallahu alaihi wasallam: la yaqbalu lahu salata ha'idin illa bikimarin. Ita ko mace dukkanta al'aura ne banda tafin hannunta da fiskanta kawai. Ita ko wajibi ne ta rufe dukkan jikinta idan za ta yi sallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah subhanahu wataala baya karɓan salatan wacce ta balaga, ha'idin nan abu wacce ta balaga, illa bi kimar, sai ta sa kimar. Kenan sai ta lulluɓe dukkan jikinta. To sannan kuma kimar ɗin shi ma ya kasance mai sharaɗin kimar shine kasance wanda yake mai rufe jikin mutum, wanda yake da duhu, da zai ringa nuna jikin mace ba. Ko zanin da ta saka mutum yana gani mai ga zanen zanin jikinta. Wannan duk ba hijabi da aka yi umarci mata su saka ba ne, ko kuma ya nuna siffan jikinsu. Ta sa kimar amma ga siffan jikinta ana gani a waje. To wannan shi ma ba kimar ba ne, ba hijabi ba ne da mutum zai sallah da shi. Me yasa? Liqauli wa qawlu lima su'ila an salatil mar'ati, da faɗinsa lokacin da aka tambaye shi game da sallan mace fi dir'in wal kimar bi gairi izarin, ya ce wacce ta saka doguwar riga da kimar sai dai bata sa zani ba. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana dir'u sabigan, idan wannan doguwar rigan ta kasance za ta rufe jikinta gaba ɗaya, tana da kauri rigar, sannan yugatti zuhuru qadamaiha, sannan kuwa zai rufe mata har wannan kafafuwanta, bara ga tafukan kafafuwanta ba. To ga gana ya ce sabigan, ya kasance yana da mai kauri, ba wanda ya kasance bai da kauri ba ana ganin jikinta. Don haka wajibi ne mata na musulma su kiyaye shi. Ya kasance hijabin kayan da zaki saka mai duhu ne ba mai haske ba, ba wanda yake nuna jikin mutum ba, kuma ya kasance bai zai matse jikinta ba, kar ya matse jikinki. Wannan shine hijabin da ake buƙata. Sannan kuma ya rufe dukka jikinki har tafukan kafafuwanki, har kafanki kar a gani, kar ki yi shi ki dangala can sama. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ya ku ƴan adam ku ɗauki adonku a kowanne masallaci. Kenan idan za ka taho masallaci abin da ake buƙata sai ka yi ado ka taho, ya kasance kana da ado. In mutum ya ganka zai sha'awan ka tsaya kusa da shi.
Kar ka zo kana tsayawa kusa da mutum yana matsawa. Da haka masallaci wuri ne wanda za ka taho da ado kuma da tsafta. Don ba hana ka ba ka yi ado ko? Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya haramta mutum ado na duniya, matuƙar ta halal za ka samu. In dai ta halal za ka samu, to ka je ka saka. Kuma adon ya kasance wanda shari'a bai hana ka ba. Idan ado za ka yi, in kai namiji ne sai ka duba menene aka ce tufafin namiji a shari'ar musulunci. Sannan in ke mace ce, ki tambaya ko ki karanta ki ji ya musulunci ya ce mace ta yi sutura. Don haka ba wanda ya haramta maka ka yi ado. To amma lallai mu kiyaye lokacin da muke sallah, mu bar wurin da shari'a ya ce kar mu bari lokacin da muke sallah, mace ne ko namiji. Mu lura da lokacin da muke sallah, mu rufe jikkan jikinmu. Sannan kuma da aka faɗi hakan ba wai a sallah kawai ne ya tsaya ba, a'a, ko ba sallah ba ne, ba daidai ba ne wani ya gani jikinka inda aka ce mai baya halatta ka bar shi lokacin da kake sallah ne. Al'auranka ba halal ba ne mutum ya bar shi wani ya gan shi. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya wuce su kabari, ya ce wayannan kaburbura ana musu azaba guda biyu. Ɗaya daga cikin su sai yake cewa wannan shi ya kasance la yastatiru. Sai malaman suka mishi fassara guda biyu. Wani suka ce baya gama fitsarin shi lokacin da ya fitsari ya tsarki mai kyau. Wannan dalilin yasa ake mishi azaba a kabari. Wasu malamai suka ce fassaran shi na biyu shine wanda yake barin al'auransa kowa na gani. To dukansu dai a musulunci ba daidai ba ne mutum su. Don haka ka nisance su dukansu biyu. Ka tabbatar ka yi tsarki mai kyau, sannan kuwa ka saka ka rufe al'auranka kar ka bar kowa ya gani. Kuma aka mace. Amma za ka ga mace lokacin da za ta ta wurin addini za ta rufe jikinta, amma za ta tafi kasuwa, za ta tafi wurin aiki, wannan kan ba hijabi. Kuma da aka zo gaya mana mu saka mata su sa hijabi ko maza ɗin su rufe al'auransu, ba ce sai ka za ka je wuri kaza kawai ba za ka amfani da shi. Duk inda mutum ya kasance. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duka. Idan za ki fita to ki sa hijabi, tunda ba muharramanki ba ne za ki je ki samu. Kuma haka mu maza mu kiyaye, mutum duk inda ya samu zai tsaya ya fitsari. Akan titi ka tsuguna kana fitsari, yana zubarwa mutum da mutunci. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk mutumin da yake barin al'auran sa wani ya gani, Allah ya lance shi. Kuma ya ce yana kawo a maka azaba a cikin kabari. Don haka dukan mu tabbatar cewa mutum ko ina ka je ka tsuguna ka ce za ka yi fitsari, sai ya kasance ba makawa wanda ga wanda yake da rashin lafiya ko makamanci wannan. To amma mutum kar ya saba a koyaushe fushi ko ina zai tsuguna ya yi fitsari. Wani abun tausayi za ka gan shiga ɗaɗan shiga waye waye zai tsuguna a gabansu yana fitsari, suna ganin shi.
To wannan yaushe ɗanka zai samu tarbiyya? Yaushe zai ganka da mutunci da daraja? Don haka wani abu ko da shari'a bai hana ba, ya kamata mutum shi ma ya hana. To amma shari'a ma ya hana. Wani fa gashi wala a kofan gidan shi yake tsaye, amma zai fito yana fitsari a ƙofa, a kan titi, a kofan gida yake zaune. To haka mu kiyaye dukkan kowane ɓangare. Maza su kiyaye su ga tufafin da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma shari'a ya shar'anta musu su saka. Wajibi ne mutum ya rufe daga cibiyarsa har gwiwansa, kar ya gani ya bar wani ya gan shi, ya kiyaye. Kuma lokacin sallah ɗin ma ko ya kiyaye wannan. Sannan mace kuma dukkan ta al'aura ne banda tafukan hannayenta da fiskanta, shine kawai ba al'aura ba a jikinta. Da haka in za ki tafi kasuwa, za ki tafi ofis, to sai ki mai rufe jikinki gaba ɗaya, ki samu kimar ki saka, kuma kimar wanda ya cika kimar sharuɗan mai hijabi ne, wanda ya kasance yana da kauri, sannan kuma ya kasance bai zai nuna jikinki ba, ko kuma tufafin da mutum ya saka, sannan kuma bai zai matse jikin mutum mace ba. Sannan abu na gaba shine istiqbalul qibla. Yana daga cikin abun da yake inganta sallah shine mutum ya fuskanci mai alƙibla. Abin da ake buƙata shine mutum ya fuskanci Ka'aba in zai sallah. Duk inda kake sai ka nemi ta ina ne Ka'aba yake, can za ka fuskanta kai sallah. Shine alƙiblan musulmi. Don haka shi aka ce ka fuskanta kai sallah lokacin da me za ka yi sallah. Ka fuskanci Ka'aba kai sallah, domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Duk inda kuka kasance to ku juya fiskokinku ta gefe mai Ka'aba ku yi sallah. Ka fiskanci Ka'aba. Mu da muke yamma da Ka'aba sai ka fiskanci mai gabas. Wanda suke yamma su fiskanci gabas, wanda suke gabar su fiskanci yamma, wanda suke kudu su fiskanci arewa, wanda suke arewa su fiskanci kudu, sai su yi sallarsu. Sannan kuma idan ya kasance wani suna cewa dole sai ka fiskanci Ka'aba, sai ya kawo maka wata na'ura ya nuna maka dole ka fiskanci wannan. Lalle akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kauce wa Ka'aba bai da mai sallah ne. Domin malamai bayanin da suka yi shine ya kasance kana ganin Ka'aba ba dai ba ne ka kauce wa Ka'aba. Domin kana nesa da Ka'aba yanzu ya za ka yi ka sani ka yi saitin Ka'aba, kawai sai dai ka fuskanci gabas kai sallar. Bayan da za a ce dukkanmu ai ko a gaban Ka'aba muke yanzu, a ce ko masallacin nan kawai muka yi sahu Ka'aba na gaban mu, dole ne zai kauce mishi. Tunda ka ga a masallaci duk Ka'aban ai bai kai cikin masallacin nan ba ko. To don haka wani lokaci sai ka ji suna cewa dole sai ka fuskanci mai Ka'aba kafin kai sallah. Wata ran muna magana da wani malami yake cewa wani suka same suka ce duk wani masallaci sai sun canja mishi alƙibla, wai alƙiblan mu ba daidai yake tafiya ba. Ce wannan duk ba sa ka ba, wanda yake ganin Ka'aba dole ne ya fuskanci Ka'aba. Shi yasa a Ka'aba zaka ga sahun duka da ake yana mai zagayawa yake. Taman ɗakin da bai fi kaman nan ba yanzu masallacai nawa suke kallon gabas, sai ka ce kowanne dole sai ya sai da Ka'aba, bai zai yi ba. A ce dare zai je wajen Ka'aba, bai zai yi ba. Kuma ko a masallacin ka tara mutane tunda dai sai sahu suka yi a miƙe, bayan da za ka ce dukkansu Ka'aba suke fuskanta, sai dai kawai su fuskanci gabar ta inda Ka'aban yake. Don haka ga wanda yake da iko wajibi ne fuskanci mai Ka'aba mai sallan shi. Idan kana ganin Ka'aba to wajibi ne ka fuskance shi, kar ka kauce mishi.
In kana nesa kuma duk inda ka ce ma ta nan ɓangaren Ka'aba yake, kawai kai sallar ka. Sannan ya ce banda wanda bai zai iya ba ya fuskanci Ka'aba, ga wanda bai da lafiya, shi wannan sharaɗin sai ya faɗi a kan shi. Wanda yake bai da lafiya, wataƙila yana kwance bai zai iya tashi ba, ka kawai sai dai ka ce mishi mai duk inda ya fuskanta ya sallar shi kawai. Fa ina ma tuwallu fa thamma wajha Allah, duk inda kuka kasance ku kira sunan Allah subhanahu wataala. Don haka ga wanda bai da lafiya kuma bai da ikon ya fuskanci Ka'aba, to sai ya sallah kowane ɓangare ne ke kallo ya yi sallar shi. Kamar yadda wanda yake tafiya yana iya yi nafila akan dabban shi, sannan kuma duk inda dabban ta fuskanta can zai sallah. Domin an samu an ruwaito hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sallah akan dabba, sannan kuma yana tafiya akan dabban tana juya ko ta wani ɓangare, amma zai ci gaba da mai sallansa, bai sai sa ta dole sai ta fuskanci alƙibla ba. Amma sai dai malam suka ce nafila yake yi akan dabba ne. Kana da dama kai mai sallan nafila akan dabba tana tafiya kai nafilanka, mutum ya halatta yi wannan nafila din, don manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana haka. Amma farilla yakan tsayawa ya sallah inda ya tsaya sai ya sallan farilla. Don haka alƙibla mutum yana fuskantanta ya yi sallah idan yana da mai iko. In kuwa bai da iko, wata larura ta hana shi na rashin lafiya, sai ya fuskanci duk inda ya fuskanta ya sallah. Sannan idan ka zo kai sallah sai ka kuskure wa alƙibla ba da sani ba, baka sani ba. Wannan idan lokacin da mutum ya zo ya yi sallan bai san cewa ga nan ne alƙibla ba, sai da idar da sallah sai aka ce mishi to ba alƙibla ba ne nan. Don haka malaman suka ce in ya ga dama ya sake sallan shi, ya ga dama kawai ba sallan shi ta yi, duk wanda ya yi. Don haka in ka kuskure wa wannan alƙibla, ka je kai a tunaninka tsammaninka nan ne alƙibla yamma, a sai baka sani cewa mai gabas ba ne, sai ka tsamman nan ne gabas, yamma kenan, sai kai sallah. Sai wani ka zo, wani ɗan gari ya zo zai sallah, sai ka ga inda yake fuskanta. To sallan mutum ta yi, in yana son sai ya barta. Dalili akan shi ne lokacin da akwai masjidul qiblatain, lokacin da suka zo yin sallah ko suna sallah kai, sai aka zo aka ce musu me, an juya alƙibla. Da da farko suna kallon Baitul Maqdis, aka ce musu juya su kalli me, Makka, Kaba kenan. To su wannan masallacin ba san cewa me an canja alƙibla ba. Wani sahabi kawai da ya zo ce, kai ko ba ku san an canja alƙibla ba, yanzu ai Makka ake kallo. Suna sallan a ciki haka suka juya suka ci gaba da sallan su, ba su ma kuma biya sallan da yake bayan su ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu sai su sake wannan sallah nasu din ba. Don haka in kana tafiya ka kuskurewa alƙibla, to in kana da dama idan a cikin lokaci ne ka biya sallan ka ne a cikin lokaci. In kuma lokacin ya shige to shikenan ma shi kan da ba biya.
Sannan biyan mako a cikin lokaci ne ya kasance mai mustahabbi ne, ba wajibi ba ne a kanka ka ce za ka biya sallah don ka kuskurewa alƙibla ba. Wannan su ne sharuɗan da ya kawo na inganci sallah ɗin, wanda su ake buƙata ka same su kafin kai sallah ɗin. Duk da wayansu malamai sun kawo akwai barin magana, kar mutum ya magana cikin sallah za ta ɓata mishi mai sallah. Suka ce shi ma yana cikin sharaɗin da zai inganta mutum sallah. In kana sallah kana magana to zai ɓata maka sallah ne. Don sahabbai da sun kasance ba hana su yin magana cikin sallah ba, suna sallah suna tattauna tsakaninsu. Sai daga ba aka ce musu mai hafizu ala salawati was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga wannan lokacin da aka saukar da wannan ayan sai aka hana su mai su yi magana, ba a magana cikin sallah daga wannan lokacin. Haka wani sun kawo da kuma mutum ya bar ayyuka masu yawa, ka yi ta aiki mai yawa a cikin sallanka, aiki kar ya yawa a cikin sallah, ya kasance aikin da za ka yi duka sallah ne yake shine gaba. Ba wai kana sallah amma kana aiki, za ka yi ɗauki wannan ka kawar da shi daga nan kai wannan, kana sungulanka na cikin gida ba. Don haka wayansu malamai sun kawo wayan nan ne. Don haka wajibi ne mu kula da lokutan wannan kai abun da zai inganta mana sallanmu. Bari mu shiga ko saura minti 5 ko hadisi guda ɗaya mu karanta a cikin littafi. Hadisi na farko a cikin wannan babi yake cewa an Aliyin bin Talqin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sa'a ahadukum fi salati falyansarif wal yatawadda wal yu'id salata. Babi na farko a cikin babin da ya magana kan sharaɗin sallah, daga Aliyu bin Talqin Allah yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa idza sa'a ahadukum fi salati, idan ɗayanku yayi iska a cikin sallah, falyansarif, to ya juya kawai. Dama can ba mun karanta dole a samu mai daharatul hadasi wa daharatul kabas, a samu tsarki. Duk lokacin da mutum ya iska kuma to mai tsarkin shi ya warware. To don haka mutum yana iska to shikenan wannan sallan shi ta ya yanke. Falyansarif, kawai ya juya ya tafi ya je ya alwala, ya je sake alwala kafin zai ci gaba da sallah, ya sake sallarsa kuma daga farko. Wancan wanda ya yi da alwala bai zai ce zai ɗora akan wurin ba, sallan shan ta warware. Yana yin iska to shikenan ya warware mishi alwalan shi, ya juya ya tafi. Shi yasa aka ce ana bukatan wanda suke da karatu su kasance ba mai liman, don kar alwalan shi ya warware ya ja ka kare sai inda zaka jagoranci mutane. Don haka idan alwalan mutum ya warware to ya fita ya je sake alwalarsa. Sannan ya ce wal yatawadda, sannan kuma ya yi alwala, ya sake ya je ya sake alwala kafin ya zo yi sallah. Wal yu'idi salata, sannan kuma ya maida mai sallarsa, ya sake sallan da ya daga farko har ƙarshe. Ba za a ce za ka ɗora ba daga inda ka tsaya ba, ba kaman ɗawafi ba, sai ka sake sallah daga farko. To duk mutumin da iska yana warware alwala kamar yadda malamai suka kawo akwai arrihu, duk mutumin da ya iska to alwalar shi ta warware. In alwala ya warware kuma sallah ya warware, sai an jan sake alwala kuma a sake sallah ne. In mutum ya dawo da wuri ya samu liman ya ci gaba da jam'insa.
In kuwa bai samu liman ba, sai sake sallansa shi kadai. Don haka insha Allah za mu tsaya a wannan hadisin. Abin da muka fada daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka fada da kuskure ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.